نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammacin na Laraba, wanda shine a 19 ga watan 9, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da yau muna 20 daidai ga watan 4 shekara ta 2022. Dan ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan al-Mubarak da muke gabatarwa a wannan masallacin na Kwanan Rimbo Zango Kwatano. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Nisa. Jiya mun tuke kan aya ta 99. Yau cikin yardar Allah za mu tashi kan aya ta 100 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Muna fatar Allah ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa mu dace da daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu samu na umarni, da kuma ainihin nisantar ababen da suke na hani da izina da lura. Saboda haka, ala bismillah, wa man yuhajir fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله، مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man yuhajir fi sabilillah. Wannan bayani ne, a cikin wannan akwai kwadaitarwa akan hijira da kuma zaburarwa ga dukkan wanda hijira ta kama shi. Ana kwadaitar da shi, ana zaburar da shi ya yi ƙoƙari ya yi hijira idan hijira ta kama mutum, da kuma bayanin abin da ke cikin hijira na amfani, irin amfanin da ke cikin yin hijira. Mutumin da ya hijira ta addini, amfanin da zai samu ciki. Saboda haka shi yasa mai gaskiya a cikin alƙawalinsa shine Allah Ta'ala sai ya ce, wa man yuhajir fi sabilillah, lallai dukkan mutumin da ya hijira a cikin addinin Allah, a hanyar Allah, hijira ta Allah, ibtigha'a mardati, dan neman yardan Allah, shine fi sabilillah. Ya yi hijira dan neman yardan Allah, saboda ya samu Allah ya yarda da shi, ya samu Allah ya yarda da shi, ya samu tsira daga azabar Allah, ya samu rahama Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan abin duniya ba. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, hadisin da Imam Bukhari ya zo da shi, yake cewa: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته لدنيا أو امرأة يصيبها فهجرته إلى ما هاجر إليه، أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi na Umar bin Khattab yake cewa duk mutumin da ya hijira dan Allah da manzonsa, saboda Allah ya yi umarni a hijira, matuƙar mutum na wajen da ake hana masa ya addini yadda Allah ya shar'anta, to Allah ya umarnin mai shi ya hijira. Wannan ya zama ilallahi kenan, ya yi saboda Allah, saboda Allah ya umarni a hijira, saboda ka yi hijira. Wa rasulihi, kuma saboda koyi da manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yayi hijira. Kashi kaga ilallahi wa rasuli kenan. Ilallahi kai dan Allah ya yi umarni, saboda haka kai. Wa rasulihi kuma saboda Annabi kansa ya yi hijira, sai kuma kai hijira, kai dan Allah kuma kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To fa hijratuhu ila Allah, hijirarsa ta zama ta Allah, ma'ana Allah ya yarda da wannan hijirar tasa, kuma zai samu ababen da suke cikin hijira wanda suke na amfani a addinin mutum da kuma rayuwarsa ta duniya. Amma duk mutumin da ya hijira saboda duniya ko saboda wata mace ne yake son ya aura, to hijirarsa ta zama ta duniya, ta zama ta mace. Hijira ta duniya, ka bar wuri saboda kasuwancinka ba su tafiya, sai ka bar ƙasar ka koma wata ƙasa. Yanzu ka yi hijira, ka bar ƙasar ka ka koma wata ƙasa, ana kiransa hijira, amma ta duniya. Saboda harkokinka sun tsaya nan, sai ka koma wata ƙasa da kake ganin ko kake sa ran can harkokin za su tafi daidai ko za su yi dama-dama. Shi ma hijira, amma ba ta addini ba. Da kuma hijira ta mace. Hijira ta mace, kai ne alal misali muƙaddara mazaunin ainihin Najeriya kake da zama, ko Nijar, ko wata ƙasa Togo ko Ghana ko wata ƙasa makamancin haka, sai kake son wata mata da aure, diyar Kwatano, ita yan nan Kwatano ce. Saboda haka sai iyayensu suka ce su kan dai ba za su aurar da yarsu ta tafi Najeriya ba, ko ba za su aurar da yarsu ta tafi Nijar ba, ko ba za su aurar da ita ta tafi Togo ko Ghana ba. Amma in ka yarda za su aurar maka da ita, amma sharaɗi ka komo nan da zama. In ka da za ka taso da harakokinka ka baro Najeriya ko ka baro Nijar ko ka baro Togo ko ka baro Ghana, ka dawo nan ka zauna nan da yarsu, su za su auren maka da ita. Saboda haka ko sai ka taso ka baro Najeriya ka komo nan da zama, ka baro Nijar ka komo nan da zama, ka baro Ghana ko Togo ka komo nan da zama. Yanzu kai ma ka yi hijira, amma hijirar ka mece ce sunanta? Hijiran mace. Kamar muhajiru Ummu Qaisin ko? An ce a Makka ko wani mutum da yake ya mutu son wata mata da ake ce ma Ummu Qaisi. Ita kuma Ummu Qaisi ta yi hijira daga Makka ta komo Madina. Ita ta yi hijira ce ta addini. Shi ko sai ya hijira saboda Ummu Qaisi, ya baro Makka dan dai ya samu ya aure Ummu Qaisi. Kaga ya hijira ce ta zama hijira Ummu Qaisi, ba ta Allah ba ce. Yanzu kaga shi ma mutumin da ya baro inda yake gudanar da harakokinsa ya komo wata ƙasa dan wata mata da za a ba shi aure dan ya samu ya aure ta, to hijira ake kiranta, amma hijira ce ta mace, kamar yadda Annabi ce wanda ya hijira dan mace, hijirarsa ta zama ta mace. Ko imra'atin yankihuha, ko ya hijira ne dan wata mace da yake son auren masa da ita, sai ya hijira ya taso ya bar inda yake da zama ya komo nan aka auren masa da mata. To yanzu shi ma muhajir ne, amma ba muhajir fi sabilillahi ba. Saboda haka muhajir ne saboda mi? Limar'ati yankihuha, saboda mace da yake son ya aura. To nan ana magana wanda ya hijira saboda Allah ba, shine zai samu ababen da za mu faɗa yanzu wanda za su zo cikin wannan aya. Saboda haka wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala Yace to wanda ya hijira, anna man hajara fi sabilihi ibtiga'a, duk mutumin da ya hijira saboda addinin Allah dan neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala, shine ibtiga'a mardatihi, to Allah subhanahu wa ta'ala yace yajidu fil ardi muragaban kasiran wasa'a. To saboda haka zai samu fil ardi, a bayan ƙasa zai samu muragaban, ma'ana canji, zai samu canji, zai ga canji, muragaban ma'ana canjin wuri. Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa canji. Sannan kuma wasi'an, sannan kuma Allah zai yalwata masa idan ka yi don Allah. Amma ai hatara, kada mutum ya ji cewa wanda ya hijira saboda Allah da manzansa zai iya samun muragaban wasi'a, Allah zai masa canji, zai masa buɗi, zai ga yalwa cikin harkokinsa. Sai mutum ya hijira shi kuma dan neman canji da yalwa, an zuba ta zan fi sabilillah ba, a zama da duniya kenan. Ka yi don neman duniya, don ka samu canji, don ka ga yalwa, amma za ka yi ne don Allah kaɗai. To wannan Allah subhanahu wata'ala to zai iya kawo maka canji, zai iya kawo maka yalwa, amma baka yi don haka ba, ka yi ne saboda Allah. Saboda haka da wannan shi yasa akwai kuskure da rashin samun daidai ga waɗanda suke shiga musulunci da niyyar wai a tara musu abin duniya. Mutum zai karbi musulunci dan a tara masa kuɗi, bari shiga musulunci dan musulmi su tara masa jari, su yi masa kafa, ya samu abin fatauci. Wannan shi ma ba daidai ba ne. Saboda haka ba a cewa ka shiga musulunci don kai kuɗi, a ka shiga musulunci don ka kama addinin Allah, don ka samu tsira, don ka samu rahama. Arziki wanda Allah rubuta maka za ka same shi ne kafin ka mutu, kuma abin da muka karanta jiya. Saboda haka sai mutum ya samu arzikin da aka rubuto masa kafin ya mutu. Da Allah subhanahu wata'ala ce yajidu fil ardi muragaban kathiran wasa'a, zai samu canji kasiran mai yawa, wasa'atan da kuma yalwa, za a yalwata masa cikin harkokinsa. Sai ga Allah ya buɗa masa, ya samu ainihin yalwa. To saboda haka yasa ma da yake cewa ay annahu yajidu muragaban fil ardi wasi'atan, fal muraghamu mushtamilu ala masalihi dini. Saboda haka aka ce muragaba ya ƙunshi abin da zai zama gyara ta addininka, addininka sai gyaru. Saboda can inda kake an hana ka ka yi addininka daidai, yanzu ka koma inda za a baka kai addininka daidai. Kaga tun yanzu ka samu gyara ta addini, addininka ya gyaru, za ka komo ka addininka irin yadda ya kamata. Amma can an hana maka, ka samu gyara ta addini kenan. Saboda haka shi sa maliki cewa ala masalihi dini, akwai amfani ta addini, wasi'atin ala masalihi duniya, kuma sai a ƙara maka ainihin yalwa cikin yadda za a gyara maka al'amuranka na duniya, shine na neman abinci. Saboda haka na neman abinci, kaman da kana da kunci, wannan sai zama dalili Allah subhanahu wata'ala sai ya ainihin buɗa maka ka samu ainihin yalwa cikin abubuwanka. Sai ka cewa gashi yanzu harkoki sun buɗe, kana samun 'yan daloli, kana samun 'yan abubuwa suna shigo maka. Wa zalika anna kasiran minan nasi yatawahhamu. Mala ce wannan kuwa saboda akwai mutane da dama da suke shiga ɗimuwa, abin yake zama ya rikice musu, ba su gane daidai ba, suna shiga cikin ɗimuwa na cewa anna fil hijrati shattatan badal alifati, gani cewa hijira wai tana raba mutum da jama'arsa. Bayan yana cikin jama'a, yana cikin dangi, yana cikin fami, hijira za ta raba shi da mutanensa. To ba haka abin yake ba. Wa faqaran, Kuma wasu suna ganin cewa hijira za ta ja mutum talauci ba da gina, bayan da yana cikin wadata yanzu zai komo matsiyaci, zai komo wanda ba shi da ganin cewa yanzu a nan garinsu da yake nan ne yake da harakoki, nan ne yake gudanar da fatauci, a nan ne ya san inda zai je ya saro kaya da sauƙi ya zo ya sayar yadda zai ci riba. A nan ne yake da kwastomomi wanda suka san shi za su zo su yi sayayya gare shi. Sai ga yanzu in ya tashi ya ban nan da aka san shi, zai koma wani wuri inda baya da kwastomomi, inda bai san inda zai je ya saro kaya da sauƙi ba. Saboda haka sai ke ganin cewa to ai shi kan hijira ya kaurace mana inda aka san shi, inda ya sani, zai ainihin ja masa matsala. Saboda haka zai ja masa matsala. Wa zullan ba'da izzi, sai ga cewa in ya koma wajen hijira ya bar inda ya sani, to zai koma cikin kaskanci bayan da yana da izza, bayan cewa shi mutum ne mai ɗaukaka, mai girma da ake ɗaukakawa, ake girmamawa. Nan inda yake an san iyayensa, iyayensa unguwa masu kuɗi ne, iyayensa unguwa ƙila babansa shine mai unguwa, ko shine dagaci, ko shine hakimi, ko shine sarkin garinsu. Yanzu in yi hijira koma can inda ba a san waye ubansa ba, a nan ana girmama shi saboda an san shi dan mai kuɗi ne, an san ubansa, an san cewa shi dan gidan masu mulki ne. Yanzu zai koma gurin da yake baya da wannan izza, can ba za a girmama shi ba, za a riƙa karanta shi ba saboda ba a san waye ubansa ba. Yake cewa to duk wasu suna ɗaukan hijira tana jawo wannan. Wa shiddatan ba'da raha, kuma sai ga cewa yanzu shine yana cikin yalwa, komi yana zo masa daidai. Yanzu in ya hijira koma wani wuri, to zai koma cikin tsanani, kuma abubuwa za su riƙe masa ainihin tsauri. Wal amru laysa kazalika, al'amari ko ba haka yake ba. Hijira ba ta jawo mutum talauci, sannan hijira ba ta jawo mutum kaskanci bayan da yana da izza, kuma ba su sa mutum cikin tsanani bayan da yana cikin ainihin yalwa. Fa innal mu'mina, shi mumini, ma dama baina azharil mushrikin, koyo shi kasance yana zaune tsakanin mushrikai. Saboda haka fadinihi fi ghayatin naqsi, addinin sana cikin matuƙar ragewa, zai ta ragewa ne. Matukar aka ce kai kadai a zaune cikin mushrikai, duk waɗanda ake yin ka duk arna ne, babu wasu musulmi, kai kadai ne, to addinin kana cikin ragowa. Saboda haka sai ka dibi sallar azhar da mutum zai zo yi cikin jama'a, a rubuta masa ladan irin ta guda 27 ko da 25, kai kullum guda ce za ka samu. Tun nan ma ya isa ya zama maka lissafin ci addinin kana da ci ba, kana da ci ba cikin addini. Azhar kai kai kadai, babu yan uwa musulmi waɗanda ke da masallaci wajen wanda za ku haɗu ku jami'i, babu kowa, kai kadai za ka yi. La'asar haka, magariba haka, isha'i haka, subahi haka, kai kadai ne a cikin arna. Saboda ka koyi shi addinin ka ci ba yake. Bari ma in ba addinin ka imanin naka adda ƙarfi ba, wani lokaci azhar da lasar din ma ba kai, saboda kana tare da arna zalla, su ba su yi sallah ba, kai kana jin kunya ka tashi kai sallah gaban su. Irin wannan matsala tana faruwa ga masu tafiya ƙasashen arna, masu tafiya ƙasashen tura, ƙasashen arnawa. Saboda haka sai mutum ya samu kai ne inda yake babu wani musulmi kusa da shi, babu komai, babu masallaci, babu komai. Ƙarshen ta iya zaman da zai sai ya dawo irin ya shekara ma bai samu jam'i wata sallah ko guda cikin jama'a ba. Kaga an ci baya ta addini ko an samu ci baya. To shi yasa malai yake cewa shi mumini in ya kasance tsakanin arna zalla, babu musulmi, shi kadai ne, to ko da mai ƙarfin imani mai riko da addini, addinin suna cikin ci baya ta bangarorruka da yawa wanda ba sai an riga an kwatanta ba. Abubuwa da yawa kake son kai ba za ka yi ba na addinin ka. Bari in ma imanin naka sako-sako na, sai kai waje ma da addini, sai ka bi su, ka biye musu abin da suka kai ma kai ta yi. To shi yasa malamai suka ce makaruhi ne wanda imaninsa ba yana da ƙarfi ba ne kan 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 ya yi balaguro ya tafi cikin arna zalla. Makaruhi ne, ba a sa haka. Saboda in kai wasa za a marin jayar da kai addinin ka. Sai dai wa irin wa'annan suke samun kansu ma sai su canza addini, su ba musulunci ma sai su kama wancan na arna.
To saboda haka shi yasa ma yake cewa la fil ibadati qasira, ba ma cikin ibada ba, a cikin ibada haka ibadarsa sai ta zama qasira, tawayayya, wadda take a rage, ibada sai ta zama tana rage. Saboda haka sannan bayan kuma in ka ɗauki bayan ibada, kasalati wa nahwiha, malai ce kamar sallah, sallarsa tana cikin tawaya, yana da ci baya a wajen sallah, kamar yadda muka faɗa ba zai ta sallah shi kaɗai babu jiki. Ƙarshen ta ma salloli ya riƙa haɗa su cikin juna, yana ainihin fishe su cikin lokacinsu. Azahar ta yana harakoki ta da annaba babu dama, da asar ta yana harakoki ta da annaba babu dama, isha'i magariba ta yana harakoki da annaba babu dama, isha'i ta buga yana harakoki ta da annaba babu dama. In mai ƙarfin addini na sai ya dawo gida, yanzu ka sai ya cakuɗa su cikin juna. Yanzu ne zai yi azahar, zai yi la'asar, zai yi magariba, zai yi lisha shi kaɗai. To saboda haka in ba mutum na da riko da addini da ƙarfi sai gama sallolin sai ya banza da su, kuma sai ga yawa da su. Shi zama da cika salati wa nahwi, kamar sallah da makamancin haka. Idan da yana gida yana ƙoƙarin karatun Qur'ani, yanzu ga can wancan lokutan babu damar da zai karanta Alqur'ani. Idan da gida yana halartar wuraren da ake darussa ta Alqur'ani na hadisi, yanzu can babu shi, babu wajen sauraron darasi. Saboda haka da ababuwa masu dama, in can gida yana kusa ga talakawa, ya dan motsa ga yini ga wani talaka ya miƙa masa ya ce ga jika sai ka kamiya, ya ga wani talaka ya miƙa masa jika ya ce gashi, ya ga wani miƙa mai jika 10, can baka ganin wa'annan wanda za ka miƙa ma haka. Ya ce za da dama abubuwa na addini da dama sai ka samu ci baya a ciki, matuƙar kana tsugunni cikin arna. Wa nahwiha wala fi ibadati al-muta'addiyati kal jihad bil qawli wal fi'l wa tawabi'u zalika, da ababen da suke bin wannan, da adami tamakkuni min zalika, saboda bai samu damar da zai yi ba. Huwa bi sadadin, saboda haka wannan yana daidai da an yuftatina an dinihi, ya daidai da cewa ya samu fitina ta addini kenan, fitina addini kenan. Saboda haka fitina addini shine abin da zai jawo maka ci baya cikin addini, ka samu fitina addini. Saboda akwai fitina addini, khususan in kana mustad'ifan, musamman in ya kasance mai raunin imani ne, musamman mai raunin imani ne, da sai ga cewa sallolin ma ya wasu da su. Saboda haka fa'iza hajara fi sabilillahi, idan ko mutum ya hijira saboda Allah, kaga cewa kai ga kai yanzu ka tashi ka musulunta, iyayenka da kakanninka da kannanka da sauran duk arna ne, garin naku duk arna ne, babu wani masallaci da ake sallah, babu kaza, babu kaza. Sai kaga cewa kai kan barka hijira, duk da nan garin garin ku ne, ma'aifarka ce, nan ka san inda zaka ka je ka nemi kuɗi ka mai da jaka ta zama jaka 5, jaka 5 ka mai da ta kai ƙoƙari ta zama jaka 100. Inda za ka na baka san kaka zai kasance gare ka ba can, yaya kasuwanci ke can ba haka ba, amma duk da haka ka ganin ka duba ka ga cewa ga musuluncin nan naka yana buƙatar a duka sallah cikin jama'a, yana buƙatar a duka sadaka, yana buƙatar a duka karatun Qur'ani, yana buƙatar a duka zuwa ana sauraron karatun Alƙur'ani da hadisi, babu shi. To sai ka ce kai kan zaka bar wannan garin naku koma wani gari. Sai ga wani gari can can kan akwai musulmi da yawa, masallatai ga sunan karatu, ga sunan sadaka, ko lokacin da dama ka yi. Sai ka ce to kai niyya a zuciyarka kai kan za ka bar wannan ma'aifar taka, za ka bar wannan garin naka da duk abin da ke gare ka, ka koma inda dai za ka samu addinin kai daidai. Saboda haka inda za ka samu addinin ka daidai, sai ko ka tashi kai hijira ka koma can, ka bar duk abubuwan da ke gare ka nan, duk kwastomominka da kake da sunan da sauran duk ka bari ka koma can inda za ka zama bako saboda addininka. Saboda haka maliki cewa yanzu ka in ya kasance haka da makkana min iqamati dinillah, yanzu ka za ka samu damar yin addinin Allah yadda yake. Wajahada a'da'illah, kuma in hijira ce aka yi aka ce wadda take za a fita kuma a ta yi jihadi, kuma za ka samu ka ce kai jihadi ka yaƙi maƙiyan Allah. Wa muragabatuhum, kuma za ka zama cikin wanda za su Ainihin turmuza hancin makiyan Allah a ƙasa. Za ka zama cikin waɗanda za su shammaci mushrikai. Fa innal muraghamata ismu jami'in li kulli ma hasilu bihi. Dan ita muragama kalma ce, suna ne na abin da ya tattara ya hada abin da za a iya tabbatarwa da shi ko zai yi da shi, ighazatin li a'da'illah, sa mamakiyan Allah bakin ciki da damuwa, min qawli, ta maganar da za ka riƙa yi su ji zahi su damu, wa fi'lin da aiki. Wa kazalika yasilahu si'atan, haka ma wanda ya wannan abun ya baro can garin su ya komo nan saboda addinin sa, to zai samu yalwa fi rizqihi, Allah sai ya yalwata masa cikin arzikinsa. Sai ka ga cewa gashi ka komo can kana bako, muhajir ne kai, amma kuma Allah sai ya buɗa maka, sai ya ga cewa harkokin arziki suna buɗuwa. Aka ta faru shahidin da sahaba Annabi alaihi salatu wassalam da dama, irin su Abdurrahman bin Auf da sauransu, da suka yi hijira suka baro Makka, manya-manyan 'yan kasuwa ne, fatake ne, masu fatauci ne, suka baro Makka suka komo Madina. A Madina sun komo baki da wani haka, har ainihin mai masauki ne ya ce masa, to ka zo ka ga cikin iyalina, ka zaɓi wadda ta maka, in sake ta ta gama idda ka aura. Saboda haka gidana kuma zan raba biyu in baka rabi, ka zauna rabi, ni kuma zauna rabi. Ya ce na gode da abin da ka yi min, amma ni ɗan kasuwa ne, ni dai na fi son mutum kasuwa, ka gwada min kasuwa in san da za a yi fatauci. Ka gani ko? Ya ce iyalin ka riƙe, na gode, gidan ka riƙe, na gode. Ya gwada min kasuwa, aka kai shi kasuwa. Allah subhanahu wataala kuma ya buɗa mai, muhajir ne wa Allah ya buɗa mai arziki, ya sake dawowa fiye da manada, har ya kasance yana daga cikin sahabban da ake lissafa masu arziki. Haka sahaba Annabi alaihi salatu da yake suka yi hijira suka baro Madina, can ne gonakinsu suke, can gidajensu suke, amma suka komo Madina saboda addinin Allah, saboda addinin su ya tsira. Can ba za a baka kai addini da kamata ba. Amma Allah subhanahu wataala ya rota musu, daga baya suka sai hilaye, suka sai gidaje, suka gina gidaje, suka mallaki gonaki. Allah ya kawo musu buɗi lokacin da aka yi fatahu ainihin Khaibar, lokacin da aka ci Khaibar da yaƙi, muhajirai aka rarraba musu wurare, kowa ya kasance ya mallaki gonaki a Khaibar bayan da ba su da. Annabi ya duba ya ga cewa muhajir suke da tsananin buƙata, sai aka ƙyale Ansar. Gonakin da aka samu da Khaibar aka raba su ga muhajir. Allah subhanahu wataala ya yalwata su, ya buɗa musu, ba su arziki. Don haka ko a yau mutum ya hijira ya bar garin su, ya ga cewa wannan garin namu arna ne zalla, gashi na musulunci ne, ina musulmi, babu musulunci da babu masallaci, babu kaza, babu kaza, ya yi hijira ya bar wajen ya koma inda musulmi suke, Allah sai ya buɗa musu. Saboda ka ji fil ardi muragaban kasiran wasa'a. Yace kama bizalika imanu, sannan kuma yake cewa fa innahu yani yasilu bihi iratun min qawli wa kadhalika sullahu si'atan fi rizqihi wa qad waqa kama akhbara Allah ta'ala. Kuma abin ya auku kamar da Allah ba da labari, ya tabbata haka kamar da muka faɗa da sahabbai da dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba su arziki bayan hijira, suka zama masu yalwa bayan hijira. Wata bar zalika shine ma ne ce wata bir zalika, ka lura da wannan ya kai mai saurare mai karatu, bi sahabati radiyallahu anhu, na abin da ya faru ga sahaba Annabi, Allah ya kara musu yadda su duka gaba ɗaya. Fa innahu lamma hajaru, sahabbai lokacin da suka yi hijira suka baro Makka, suka bar gidajensu can, suka bar gonakinsu can, fi sabilillah, dan addinin Allah, dan su tsira da addinin su, dan su tsira da imanin su. Wa taraku diyarahum, suka bar gidajensu, wa auladuhum, wasu suka baro ma 'ya'yansu, suka dawo suna nan Madina, 'ya'yansu kuma na Makka sun baro su, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Saboda me? Kamar bi zalika imanuhum, wannan ya zama to cikar ainihin imanin wa hasala lahum min al-imani tam, kuma Allah sai ya ba su imani cikakke. Sun yi haka ne don su kammala imaninsu, kuma sai Allah ya ba su imani cikakke, ya kammala musu imaninsu. To saboda haka wal jihad azim, kuma da jihadi mai girma, don su jihadi mai girma, wan nasru li dinillah, kuma don su taimaka ma addinin Allah.
Ma kanu bihi a'immatan liman ba'dahu, wanda da shi ne suka zama shugabanni ga dukkan musulmin da suka zo bayan su, suka zanto su ne shugabanni. Duk wani abin da zamu yanzu cikin addini, su ne muke koyi da su, sun zama shugabanninmu. Wa kazalika hasala lahum, kuma haka Allah ya tabbatar musu, mimma yatarattabu ala zalika min al-futuhat, na abin da ya biyo bayan haka na manyan garurukan da aka yi ta buɗawa irin su Kaibara, wal ghanaimi, da ganimomi, ababen da arzikin da ake samu hannun abokan gaban su, ainihin kafirai. Ma kanu bihi aghnan nas, wanda da shi ne suka fi dukkan mutane wadata, suka zama su ne suka fi sauran mutane ma wadatuwa, suka fi sauran mutane wadatuwa. Wa hakaza kullu man fa'ala fi'luhum, haka duk wanda ya aikata aikin su. Ka gani a yau ma, duk mutumin da ya hijira ya bar garin su saboda baya samun ya addini a garin su, ya musulunta cikin waɗanda zuba musulmi bane, kuma gashi wajen babu musulmi, ba a musulunci, ba abin da ya kamata, ya bar gurin ya hijira koma inda ake musulunci, ya koma cikin musulmi yan uwansa, to haka Allah zai masa, zai yalwata shi kamar yadda ya yalwata na farko sahaba Annabi alaihi salatu wassalam. Malike cewa hasala lahu ma ya hasilu lahum, zai samu irin abin da wa'yancan suka samu na Allah zai yalwata masa ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alkiyama. Wannan damar da falala tana nan, Allah bai rufe ta ba ga dukkan wanda ya hijira saboda Allah, dan ya tsira da imaninsa, da ya tsira da addininsa, Allah zai masa wannan ababen da muke faɗa. Thumma qala, Ubangiji ta'ala ce wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, duk mutumin da ya bar gidansa ya kama hanya ta hijira ila Allah wa rasulihi, yana mai hijira zuwa ga Allah da manzonsa, ai sadiqan a qasidan rabbahu, yana mai nufin ubangijinsa. Hijirarsa dai Allah yake nufi, ba wani abin duniya ba, ba fatauci ba, ba mace ba. Wa ridahu, yana son ya samu yadda Allah, shi dai Allah ya da shi. Saboda haka wa muhabbatan li rasulihi, kuma yana son ya samu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nasaran li dinillah, kuma yana son taimaka ma addinin Allah. La li ghairi zalika min al maqasid, ba dan wata manufa wadda ba wannan ba daga cikin sauran manufofi daban-daban. Wannan ne shine manufarsa kawai. Summa yudrikuhu al mautu, sannan akan hanyar sa kafin ya kai garin da zai je hijira, ya kama hanya zai je garin da yake nufin ya je ya hijira, sai mutuwa ta same shi ga hanya, bai karasa kai garin da zai je ba. Bi qatlin, aka kashe shi, aw gairihi, ko mutuwa ta zo ta same shi wadda ba wani ne ya sa hannunsa ba, haka nan mutuwa ta ɗauke shi akan hanya, ko wani ya kashe shi akan hanya. Ubangiji ta'ala ce faqad waqa ajruhu ala Allah, hakika ladarsa tana nan tabbace wajen Allah. Allah ya rubuta masa ladan hijira, Allah ya bashi matsayin hijira saboda ya kama hanya cikin hijira, Allah ya kashe shi. Da haka misali, mutum ne ya musulunta a cikin ainihin fabinsa da danginsa waɗanda suke ba musulmi ba, ya duba ya ga cewa lallai ana son a hana shi wannan musulunci, iyayensa da dangi suna son su hana shi musulunci, take-taken suna neman ya sa ya bar sallah, ya bar abin da yake yi, sai ce a bari in bar wannan famin nawa, bari in bar wannan garin nawa, ga gari kaza can akwai musulmi da yawa wajen, bari in koma can in yi musulunci na yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi. Saboda haka yana kan hanyarsa, ya kama hanya, ya shiga mota, kafin ya kai wancan garin kawai sai ainihin ya samu accident sai ya mutu, ko kuma haka nan kawai sai aka ga cewa ya faɗi ya mutu, mutuwa ta zo. Allah subhanahu wa ta'ala ce to bai karasa garin da zai je ba na hijira, amma duk abin da ake ba muhajir na ladar hijira, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da shi. Allah ya tabbatar masa da shi, shine wa qad waqa ajruhu ala Allah, ai faqad hasala lahu ajrul muhajir, hakika ladar muhajir ta tabbata gare shi, an rubuta masa ladar wanda ya hijira, allazi adrakahu maqsudahu, wanda abin nufinsa ya riga ya same shi, bidimani Allah ta'ala, da ɗaukar lamunin Allah ta'ala. Allah ta'ala ɗauki lamunin cewa zai bashi abinda ake ba muhajir na lada.
To tunda Allah ɗauki lamunin zai baka abu, to ai ka same shi kawai, tunda Allah bai saba alƙawari. Wa zalika li'annahu nawa wa jazama, saboda yayi niyya, kuma niyya wadda take yanke, ba niyya wadda ake shakka ba, ko in tafi ko in fasa, ba irin ta ba. Shi ya niyya kai tsaye kawai zai da ya kama hanya, kuma sai mutuwa ta same shi, ajalinsa ya cika da shi. Wa hasala minhu ibtida, tun daga shi ya riga ya fara tafiya, ya kama hanya. Amma inda yana tsaye ne yana shawarar in tafi ko kar in tafi, sai ya mutu, to ba a cewa ya samu ladan muhajir. Amma ya yi niyyar hijira, amma ya fara hanya, sai mutuwa ta same shi ga hanya, bai karasa inda zai je hijira ba, to an ba shi ladan muhajir, an ba shi ladan wanda hijira. Wa shara'a wa shuru'u fil amal, ya riga ya fara aiki, ya shiga aiki tun da ya zo tafiya. Fa min rahmatillahi bihi, to akwai jinkan Allah, rahama Allah ga wannan mutum da ya so hijira har ya fara tafiya, wa bi amsalihi, da dukkan masu kama da shi wa'anda suka yi niyyar hijira suka so tafiya, mutuwa ta same su a hanya, an atahum, cewa Allah zai ba su ajarahum, zai ba su ladar su kamilan, cikakka, wanda ake ba muhajir. Ba za a rage musu ba. Ladar da aka ba wanda ya tashi daga garin hijirarsa ya kai garin da zai je hijira, ya zauna can ya yi rayuwa, to ladar da za a ba shi ta muhajir, to shi ya samu wannan ladar. Yasa sahaba Annabi alaihi salatu wassalamu ba sa son a hijira, mutum ya riga ya hijira ya koma garin da ya tafi na hijira, to ba a son kuma ya sake komowa garin da ya bari na hijira ya mutu a can. Hatta Makka, wanda suka hijira su koma Madina muhajir, ba a son su baro ainihin Madina su komo Makka da zama kuma karo na biyu mutuwa ta same su. An yi son su mutu can don su samu ladan hijira. Saboda haka walau lam yukmilu amala, koda ba su kammala aikin ba, gashi aikin bai cika ba, ya faro hanya, ya faro aikin hijira, bai cika aikin hijira ba, bai kai inda za shi ba, amma mutuwa ta ɗauke shi. To duk da cewa bai kammala aikinsa ba, wa ghafara lahu, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Kuma dukkan masu wannan Allah gafarta musu. Ma hasala minhum min at-taqsir fil hijrati wa ghayriha, duk abin da ya faru cikin su na ainihin raguwar ko tauyewar wannan hijirar, da cewa hijirar ba a riga an yi ta ba, Allah ya gafarta wannan, ya rubuta musu da sun hijira cikakka. Wali haza katama hazil ayati bi hazaini ismaini karimaini. Saboda haka Allah cika wannan aya da wannan sunayen nasa guda biyu masu girma guda biyu. Wayanne sunaye ne guda biyu masu girma? Shine Allah subhanahu wataala ce wa kana Allahu, Allah bai gushe ba ko yaushe, ghafuran rahima. Ghafuran sunan Allah ne, rahiman sunan Allah ne. Allah ta'ala ce Ubangiji bai gushe ba, ghafuran mai gafara ne ga dukkan wanda ya tuba, ya yi tuba ta gaskiya, Allah zai gafarta masa laifinsa gaba ɗaya. Rahiman kuma Allah mai jin kai ne ga bayinsa, ta yadda ainihin ba zai haramta musu alkhairi ba dan ainihin sharrin da suka aikata. Allah subhanahu wata'ala in dai mutum ya tuba, to duk da cewa ya yi zama aikata sharri, ya yi zaman ba daidai ba, Allah subhanahu wata'ala zai gafarta masa in dai har ya riga ya tuba. Saboda haka sai ƙyale ba daidai ɗinsa ba, ya ƙetare masa wannan laifin, ya ainihin sa cikin rahamarsa saboda ainihin tubarsa. Alhamdulillah, nan za mu taƙaita ainihin Hausa, sai ɓangaren Zabarmanci insha Allah. Sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bi ihsani ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.